إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 28 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 7, 2023 miladiya, domin fara karatun littafin Al-Istiqama na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim ibn Taimiyya Al-Harrani Al-Dimashqi alaihi rahmatullah. Bayan kammala karatun Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, kamar da muka alkawarta cewa bayan azumi a wannan bayan sallah da sati 2 za mu zo domin fara karatun wannan littafi na Al-Istiqama. To cikin yassarewar Ubangiji gashi mun dawo domin fara karatun wannan littafi. Muna addu'a yadda muka fara karatun Qa'idatun Jalila lafiya muka zo ƙarshen sa lafiya, muna addu'a wannan ma da za mu fara, Allah ya ba mu ikon farawa lafiya mu karanta daidai, sannan kuma ya ba mu ikon kammala karatunsa. Kuma Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin karatun da za mu yi, ya arzuta mu da ikhlasi, ya yi mana muwafaka. Wannan shine darasin farko na wannan littafi, wanda za mu fara da muƙaddimar wanda ya ta haƙiƙin littafin. Akwai wanda ya ta haƙiƙin littafin, wanda shine Dr. Hamid Ahmad Tahir Al-Misri, mutumin Misra ne, hafizahullahu ta'ala, wanda ya yi ma wannan littafin abin nan ta haƙiƙi, ya yi takhrijin hadisan da suka zo a ciki bisa ka'ida ta wato abin nan na abin nan ingantawa da raunanawa na Albani. Ma'ana ya bi wato aikin da Albani ya yi wajen inganta hadisai da kuma raunana su. To akan wannan ya gina shi ma wajen takhrijin hadisan da suka zo a ciki. Ya yi ƙoƙari ya ɗanyi wasu abubuwa na ta'aliki, wasu kalmomi da suke da wuyar karatu ya yi musu zabut. Sannan ya yi takhrijin hadisan, ya yi wasu daga cikin ko hadisan da suka zo a ciki, ya kuma yi hukunci a kansu. Sannan kuma ya ɗan yi ta'aliki akan wasu gaɓoɓi, akan ta'alikin da wasu magabata suka yi. Sannan kuma ya yi tarjamar sunayen wasu daga cikin wanda sunayensu suka zo a cikin littafin, ya ɗan yi tarjamar wasu daga cikin wanda sunayensu suka zo. Sannan kuma ya yi ta ɗora wato unwani unwani, in Ibn Taymiyya ya kawo gaba ba tare da ya yi wa gabar matashiya ba, wasu gureren yana yi wa gaɓoɓin matashiya. Da haka da ya yi ƙoƙari ya yi wa littafin aiki. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. To za mu fara da karanta tarjamansa. Tarjamansa za ta ɗan bayyana mana wani abu daga cikin abin da ake nufi da istiqama. Sannan insha Allah mu zo mu yi karatun tarjamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda ya kawo ta a littafin. Shi wanda ya tahqiqin shi ya kawo tarjama. Ita ma za mu karanta tarjamar insha Allah. Sannan mu kai ga muqaddimar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gajeriyar muqaddima ce Sannan mu shiga karatun littafin da izinin Allah. Malam ya fara da bismillah, ce bismillahir rahmanir rahim. Malam mai taƙiƙi ya ce muqaddima, ga muqaddimar littafin. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, shi yake da mulki kuma shi ne abin godiya. Yuhyi wa yumitu, yana rayawa, shi yake rayawa kuma shi ne yake kashewa. Wa huwa hayyul la yamut, kuma shi rayayye ne baya mutuwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan dukkanin komai. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wa anna Muhammadar rasul abduhu wa rasuluhu, kuma ina tabbatar da cewa annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci da albarka gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Ya ce amma ba'd, bayan haka, ta yaqulu al-allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Ya ce al'allama Ibn Usaimin, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa al-istiqamatu hiya an yasbuta al-insanu ala shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Sunan littafin al-istiqama. To malam yana son yi mana bayani akan me ake nufi da wannan kalma ta istiqama. To sai ya kawo maganar Usaimin a lokacin da ya zo yana bayani akan me ake nufi da istiqama a cikin littafinsa Sharhu Riyadus Salihin. To sai malam ya nakalto maganar Usaimin, ya ce a Sheikh Usaimin yana cewa al-istiqamatu hiya an yasbuta al-insanu ala shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Istiqama shine mutum ya tabbata akan shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Sarki ya tabbatar masa, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka. Mutum ya tabbata akan shari'ar Allah kama amara Allah, kamar yadda Allah ya yi umarni. Ya tsaya akan shari'ar Allah kamar yadda Allah ya yi umarni, ba wai ya tsaya akan shari'a ba kamar yadda ya ga dama, ko kuma kamar yadda wani wanda ba manzon Allah ba ya yi umarni, a kamar yadda Allah ya yi umarni ta hanyar manzansa. Ya ce wai taqaddamu hal ikhlasu lillahi azza wajal. Sannan ita wannan tsayuwar akan shari'a wadda ake son mutum ya yi ta kamar yadda Allah ya umarce shi, to ikhlasi shi yake gabatar ta. Ana son ya zamo ya yi hakan ne dan Allah, ya tsayu akan shari'ar Allah kamar yadda Allah ya yi umarni, sannan kuma ya tsayu da ikhlasi. Idan ya tsayu kamar yadda Allah ya yi umarni babu ikhlasi, to kaga ba za a karɓi wannan aiki nashi ba. To haka kuma idan aka samu yayi da ikhlasi amma kuma bai tsayi kamar yadda Allah ya umarce shi ba, sai ya zamo ya tsayi yadda yake so ko yadda ya ga dama, to shi ma nan ba za a karɓi wannan aikin ba. Dole sai mutum ya tsayu kamar yadda aka umarce shi, sannan kuma ya yi haka da tsarkakakkiyar niyya tare da ikhlasi, ya tsarkake niyya domin Allah. Ya sa lamba, ya ce ka duba Sharhu Riyadus Salihin, juz'in farko, shafi na 362 na Ibn Usaimin rahimahullah. Ya ce sun ma'ada faƙala, sannan sai sake dawowa shi Usaimin ya ce kullu wahidin yajibu alaihi an yastaqima kama umira. Kowane ɗaya daga cikin mutane to yana wajaba a gare shi ya tsayu kamar yadda aka umarce shi. Wannan wajibi ne, wannan dole ne. Wala yubaddilu fi dinillah, wala yazidu fihi, wala yufawwidu. Da haka ba zai musanya wani abu ba a cikin addinin Allah, ya zo ya samu ga abin da addini ya kawo shi ya zo ya musanya shi da wani. Wala yazidu fihi, kuma ba zai ƙara ba a cikinsa, ya samu ga inda addini ya tsayar da abu shi ya zo ya ƙara. Wala yufawwidu, kuma ba zai fawwala ba, ba zai yi tafwidi ya fawwada ba, ya ce wannan abin kawai sai dai a fawwala, ba a san me ake nufi da shi ba. Duk ba zai yi wannan ba, ba zai rage ba, ba zai ƙara ba, ba zai musanya ba. Sannan kuma ba a fawwala a ce an yi tafwidi an fawwala. Duk wani abu da ya zo a shari'ance to yana da ma'anarsa, da haka za a tabbatar da shi akan ma'anarsa, za a tabbatar da shi akan ma'anarsa wadda aka sani. ولهذا قال تعالى, ya ce shi yasa Allah ta'ala ya ce Wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum, kuma ka tsayu kamar yadda aka umurce ka. Wannan umarnin ana bayar da shi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi imani tare da shi. Aka ce wastaqim kama umirta, kuma ka tsayu kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum, kuma kada ka bibi soye-soyen zukatansu. Suratu Shura aya ta 15. To ita ma dai wannan maganar a Sheikh Usaimin ya yi ta a masdar ɗin da ya gabata. Thumma qala fi mawdi'in thalith, sannan sai Usaimin ya sake faɗa a wani guri na uku, duk yana bayani akan me ake nufi da istiqama. Sai ce fa amma man ghala fi dinillahi aw jafa anhu, to amma wanda ya zurfafa ya wuce gona da iri a cikin addinin Allah, aw jafa anhu, ko kuma yayi sakaci game da shi, yayi sakaci game da wani abu, bai yi shi yanda ya kamata ba, bai kai inda ake so ya kai ba. Wani ya wuce inda aka tsayar da shi, wani kuma sai ya kasance bai kai inda aka umarce shi ba. Jafa anhu, sai baya baya ya yi sakaci game da addinin, bai tsaya inda aka umarce, bai kai inda ake so ba. Au baddala, ko kuma ya musanya ga abin da ake so, shi sai kawo wani abu a maimakonsa. To fa innahu lam yakun mustaqiman ala shari'ati Allah azza wajal. To Usaimin ya ce wannan bai kasance tsayayye ba akan shari'ar Allah mai girma da buwaya, bai zama tsayayye ba. Wannan duka wanda ya ɗaya daga cikin wannan guda uku ba mustaqim ba ne. Wanda ya guluwi shine wanda ya wuce iyaka, wanda ya jafa'i shine wanda ya sakaci bai kai inda ake so ba, da wanda ya musanya ya canza abin da ake so da wani abu daban. To duk wannan ba su tsaya akan addini ba, duk ba su tsaya akan addinin Allah ba, ba su kasance tsayayyu akan shari'a ba, shari'ar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ce wal istiqamatu la budda laha min al-i'tidali fi kulli shay'in. Haka ita istiqama dole idan ana son a same ta sai an samu daidaituwa a cikin dukkanin komai. Inda aka tsayar da kai to nan zaka tsaya. Hatta yakuna al-insanu mustaqiman, har sai mutum ya kasance tsayayye akan addinin Allah. Wannan shi ma ka duba masdar ɗin da ya gabata, Sharhu Riyadus Salihin na Usaimin, juz'in farko, shafi na 362. To duk a wannan shafin ya kawo wa'annan gaɓoɓi guda uku a inda yake ƙoƙari ya yi wa mutane bayanin me ake nufi da istiqama. A cikin wannan bayani da Sheikh Usaimin ya yi alaihi rahmatullah, ya tabbatar mana da cewa istiqama ita ce mutum ya tabbato akan shari'ar Allah, kuma tabbatuwar kamar yadda aka umarce shi tare da ikhlasi. Sannan ya ce kuma wannan tsayuwar wajibi ce, ba wai mustahabbi ba ne ko kaza, wajibi ne kowannenmu ya tsayu kamar yadda aka umarce shi. Kada ya musanya addinin Allah, kada ya ƙara, kada ya rage, kada ya fawwala. Ce wannan kawai ni na fawwala, ban san yadda zan yi ba, kawai shikenan, ba zan ƙaryata ba, ba zan gaskata ba, kawai na fawwala abun. Shi bai yi ba, bai ƙi ba, ya fawwala. ولهذا قال تعالى, ce shi sa Allah ta'ala ya ce wastaqim kama umirta. Aka umarci manzo Allah ka ce ya tsayu kamar yadda aka umarce shi. Idan har an ba manzo Allah wannan umarnin, to min babu aula wannan umarnin yayi aiki akan mu. Mu ma mu tsayu kamar yadda aka umarce mu, kada mu bi soye-soyen zukata. Bin son zuciya wannan yana karkatar da mutum daga istiqama. Sannan ya ce duk wanda ya zurfafa ya wuce gona da iri a cikin al'amarin addini, ko ya yi jafa'i ya kasa kai inda ake so, ko ya musanya, to wannan ba mustaqim ba ne. Ita istiqama dole sai an samu i'tidali, daidaito, daidaituwa, tsayawa inda aka umarce ka, sannan mutum ya zama mustaqim. To malamai ta haƙiƙi ya ce wa haka za jama'a Sheikh rahimahullahu ta'ala murada Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala huna. Yace to haka wato ash-Sheikh, yana nufin ash-Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala, ya ce ya hada murada Shaykh al-Islam, manufar Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah da ya yi wannan littafin kuma ya kira shi da suna al-istiqama. To haka ya tattaro me ake nufi da wannan kalmar. Yace huna, a cikin wannan guri da muka nakalto. Fa hadha ma kana shehu yarnu ilaihi. Yace to wannan shine abin da ash-sheikh, yana nufin ash-sheikh Ibn Taymiyyah, shine abin da ya kasance yana mai da hankali a kansa. Aka ce yarnu ay yadimun nazar, Shine mutum ya dawwamar da nazarinsa da tunaninsa akan abu da ta'ammulinsa akan abu. To shine abin da Sheikhul Islam ya dawwamar da tunaninsa da ta'ammulinsa a kansa, al-istiqamatu wal i'tidal. Yace istiqama tsayuwa, wal i'tidali da kuma daidaituwa, allati taj'alu hadhihi al-umma kama aradaha Allah ta'ala, wanda wannan shine yake sanya wannan al'ummar ta kasance kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya nufe ta. Wannan shi zai sai wani al'ummar ta kasance yadda Allah yake nufi da ita, to haka ta kasance ummatan wasata, al'umma daidaitacciya. Yace izil wasatu humiya bil aknaf, domin duk abin da ya kasance tsaka-tsakiya to ana kare shi da abubuwan da suke gefe. Duk abin da yake tsakiya to ababen da suke gefe suna ba shi kariya ne. In kana tsakiya to duk abin da yake gefe kaga shi yana kare ka, kafin a kawo gare ka sai an bi ta kan wannan abin da yake gefe. Daga duk abin da yake a tsakiya to shi yana samun kariya daga abin da yake zagaye da shi. Da haka la ya tasarrabu ilaihi ma tasarraba ila al-atraf, abin da yake malalowa ya je ya shafi ababen da suke gefe, to wannan abin ba zai malalo zuwa gare shi ba, domin abin da yake gefen shi zai tare shi. Duk wata guguwa da wata ɓanna da wata fitina idan ta taho, to za ta yi gaba da wanda yake gefe ne. Shi wanda yake tsakiya, wannan abin da yake gefe shi zai kare shi. Da haka abin da yake kwararowa yake malalowa ba zai iso zuwa ga abin da yake tsakiya ba, kamar yadda yake isa zuwa ga abin da yake gefe. Mun gane wannan? Da haka kar ka tsaya a gefe a cikin addini, kar ka tsaya a gefe, kar ka wuce, kuma kar ka tsaya baya-baya, ka kasance ka abin nan ka yi tasahuli. Wal istiqamatu hiya khairu zadin lil muslim. Da haka ya ce ita istiqama ita ce mafi alkhairun guzuri ga musulmi. Allah ta'ala ya ce wa tazawwadu ko fa tazawwadu ne fa inna khairu zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairun guzuri shine takawa. Takawar ita ce istiqama, istiqama ita ce takawa, kiyaye dokoki, tsayawa inda aka umurce ka, shine mafi alkhairun guzuri ga musulmi, ya tamassaku bihi, da zai riko da shi. Wa min huna kanat ash-shuqqa ala man fahima ma'anaha. To daga nan ne wato ainihin a shuqqa din za ta kasance. Shuqqa shine masafa, al-masafa shine tazara. Idan kana son ka tafi ka cinye wani nisa, to ai daga akwai gurin da wato wannan tazaran, distance din take farawa. Mun gane? Za ka je daga nan zuwa Agadas, to kaga da lokacin da ka zo ka isa bakin garin Arlit, to ka kama hanya. Yanzu kana son ka cinye wannan tazaran zuwa ina? Zuwa wato ainihin garin Agadas. To kaga ashe nan ne fagen farawar. Shi ne cewa min huna kanat shuqqa, wato daga nan ne wato abin nan din fi wato fi nan ne kamar ka ce filin dagar, daga nan ne ake farawa. Ala man fahima ma'anaha, akan duk wanda ya fahimci ma'anarta, wanda ya fahimci ma'anar istiqama. Da haka wannan shine digon farko. Duk wanda bai fahimci ma'anar istiqama ba, to daga nan shikenan an bar shi, an tafi an bar shi. Yanzu ko an yi gaba ba abin da zai tabuka, domin nan ne fagen farawar, nan ne fagen farawar fa'intar menene istiqama. Galibin 'yan bid'a da suka ɓace, wasu suka kasance masu guluwi, wasu suka kasance masu jafa'i, duk abin da ya ɓatar da su rashin fahimtar me ake nufi da istiqama. Ku ɗauke wannan abun, sun hana mu talla a gidan tele. Na'am. Duk wanda bai fahimci istiqama ba, duk wanda bai fahimci abin da ake nufi da istiqama ba, to tun daga nan an bar shi a fage. Ko ya tafi a gaba ba abin da zai tabuka, kawai zai tafa gamniya ne, bai san ina aka dosa ba. Malam ya ce an ya isha bila ghulu, an ya isha bila ghuluwin aw jafa.
Istiqama shuqqa din shine mutum ya rayu ba tare da guluwi ba, ba tare da jafa'i ba. Guluwi shine wuce iyaka, jafa'i kuma shine kasa kai inda ake so mutum ya kai, shine sakaci. Kama qala alqa'ilu, kamar yadda mai faɗa ya ce, dinullahi bainal ghali fihi wal jafi anhu. Addinin Allah daman tsakankanin alghali fihi, wanda ya zurfafa a cikinsa, da wanda ya yi jafa'i game da shi, to addini yana tsakiyarsu. An gane? Addini yana tsakiya. Daman za ka samu akwai wanda ya kasance ya zurfafa a cikin addinin, to wannan baya kan addini. Akwai kuma wanda ya kasance ya yi sakaci game da addini, shi ma wannan baya kansa. To addini yana ina? Yana tsakankanin waɗannan abubuwan guda biyu, yana tsakankanin su. Dinullahi bainal ghali fihi wal jafi anhu. Da haka qasdun, tafiya ne tsaka-tsakiya, shine addinin Allah, mutum ya tafi a tsaka-tsakiya. Annabi ya ce al-qasd al-qasda tablughu, ku tafi tsaka-tsakiya, ku tafi tsaka-tsakiya, za ku kai labari. La ghuluwa wala tafrit, babu guluwi, ba wuce gona da iri, wala tafrit kuma babu sakaci, wala inhirafa aw ifrata aw taqsir, kuma kada a samu inhirafi, wato karkacewa, ko kuma ifrati shi ne zurfafawa, aw taqsir ko kuma a same ka da tawaya da kasawa. Yace wa sadaqa man qala, kuma wanda ya ce wannan da ya faɗi wannan kalmar ya ce yayi gaskiya. Wace kalma ce? Shine wanda ya ce kanat hiyal wasatal mahmiyya faktanafat biha alhawadisu hatta asbahat tarafa. Na ya sa tarafu, amma tarafa ne, kusa alif a gaba. Yace kanat hiyal wasata, ta kasance hiyal wasata, ita ce wadda take tsaka-tsakiya, almahmiya, wadda take samun kariya daga abin da yake gefanta. Na yana yaban sojojin wani mayaki ne, ko kuma yana yaban wani ne, almutasim billah, yana yaƙi da wani. To sai kasance yake sai yake faɗar cewa ta kasance wato ita wadda yake magana a kanta ta kasance a tsaka-tsakiya, ita ce wadda take tsakiya, almahmiya, wadda take samun kariya, domin duk abin da yake tsakiya yana samun kariya daga abin da yake mai gefensa. To faktanafat biha alhawadisu, daga sai abubuwa na musibu suka zagaye ta, ita tana tsakiya, musibu sun zagaye ta ta ko'ina, hatta asbahat tarafa, har sai da ta wayi gari a gefe. Da tana tsakiya ta dawo gefe. To nan yana tabbatar maka da cewa abin da yake tsakiya shine yake samun kariya. To musibu sukan zo su zagaye abin da yake tsakiya. To idan an kawar da abin da yake gefe, to lokacin da za a iya kai game ga abin da yake tsakiya. Kanat hiya alwasat almahmiyya faktanafat biha alhawadisu hatta asbahat tarafa. Nan ba yana maka bayani akan istiqama ba ne, shi yana magana ne akan sojojin yaƙi. Amma kuma shi malam ya kawo baitin saboda yana son ya nuna maka me ake nufi da abin da yake tsakiya da kuma fa'idar da yake samu ta kariya daga abin da yake gefensa. Sai ce falwasatiyyatu sifarul islam. Ita alwasatiyya, alwasatiyya shine tafarki wanda yake daidaitacce, wanda yake tsakankanin guluwi da kuma jafa'i, shine alwasatiyya. Da wannan wato sifarul islam ne, shine wato linzamin musulunci. Sifar shine wani zobe da ake sawa taguwa a hanci, wanda a jikinsa ake ɗaura akala in ana so za a jata. A jikin wannan zoben sai a ɗaura akalan raƙumi sai a ja shi. To wannan alwasatiyya ɗin ita ce akala, ya ce wannan zobe da ake sawa raƙumi a hanci idan ana son a ja shi. To wannan alwasatiyya ɗin ita ce wato akala na musulunci. Idan ana son a ja musulunci ko a jayi zuwa ga musulunci, to sai da alwasatiyya. Kamar yadda ba za ka iya jan raƙumi ba sai da wannan zoben, to haka shi ma musulunci. Wa hiya alwaqi min alwuqu'i fi huwati al-inhirafi wal ghulu, wadda Ita wannan alwasatiyya din ita ce mai bayar da kariya min alwuqu'i, daga fadawa, fi huwatil inhiraf, a cikin kwazazzabo ko rami na inhirafi, karkacewa, wal ghulu, da kuma zurfafawa. Wasatiyya ita ce take kare mutum daga fadawa ramin inhirafi, karkacewa daga hanya, ko kuma guluwi, kar mutum ya fada rami na guluwi. Abinda yake kare mutum daga fada wannan rami na guluwi shine mai shine alwasatiyya, shine al-istiqama. Yace al-ghulu al-hatqiyya. Al-hatqiyya wannan ba kalmar Larabci bace, a wajen masu rubutawa ne suka rubuta da kuskure, ko al-haqiqiyya ne yake so ya rubuta dai ko wani abu, amma dai an rubuta ta da kuskure. Babu kalmar hataqa da Larabci. وقد عاش شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فترة عصيبة بحق. Yace to hakika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rayu fatratan asiba, wacce a wani tazarar lokaci wadda take mai wahala, bi haƙƙin, ga wanda yake riƙe da gaskiya. Ya rayu a wani tazarar lokaci mai wahala ga duk wanda yake kan gaskiya, to zai samu kansa a cikin mai wahalar rayuwa, a cikin matsin lamba. Yace haisu shabba rahimahullahu ta'ala baina rubal ilmi wa aqwalil ulama, a yayin da malam ya tashi a cikin bunƙasuwar ilimi, wa aqwalil ulama, da kuma maganganun malamai, li yajid al ummata qad inharafat an manhaj al wasatiyya al manshudi laha. Yace domin ya samu mutane, ya samu al'umma, abin nan wannan lamun aqiba ce, ya wato saboda ya kasance ya tashi ya samu al'umma, ma'ana domin zai tashi ya samu al'umma ta riga ta karkace an manhajil wasatiyya, daga manhaji wanda yake na wal wasatiyya al manshudi laha, wadda ita ce abin nema wadda ake kiran mutane zuwa gare ta. To ya tashi ya samu mutane sun karkace daga wannan manhajin, hatta tasallatat aidi sufiyya alal mamalik, har ya kasance hannun sufaye ya riga ya samu ƙarfi, ya samu iko akan almamalik, 'yan daular mamalik, alladhina kanu a'ajim, wanda sun kasance ajamawa ne su, la yujiduna ta'amula ma'a shari'ati almunazzala bi lisanin arabiyyin mubin, ba sa kyautata ta'ammuli, ba sa kyautata mu'amala tare da shari'an nan da aka saukar da ita da harshen Larabci bayyananne, domin su asali ba Larabawa ba ne. Al-mamalik wasu mutane ne, Turkawa ne asalinsu. Lokacin daular Abbasiyya sun kasance ba su yadda da 'yan uwansu Larabawa ba wajen su ba su tsaro da kariya, sai dai su je su yi ta sayo bayi bayi daga Turkawa masu ƙarfi wanda suka iya yaƙi, su ne suke ba su kariya. Al-Mutasim Billah ya yi ta sayo bayi, ana cewa sai da ya sayo bayi wanda su ne sojojinsa, su ne jagororin yaƙinsa, su ne suke ba shi tsaro da kariya, kusan 8,000, a wani ƙauli 18,000, dukkan su bayi kuma Turkawa. To a nan da daular ta fara rauni ta Abbasiya, to sai wannan mamalik ɗin suka kasance kuma su ne suka karɓi mulki, sai ake kiranta daular mamalik. Duk da a lokacinsu ba a kiranta daular mamalik, bayan wucewarsu ne tarihi yake kiranta da wannan, saboda asalin su bayi ne wanda sun yi wannan daula, daular sun kafa wannan daula ne a Misra, Sham da yankin Hijaz da sauransu. To a lokaci kaga su ba Laraba ba ne asalinsu, don haka ba sa, wato ba sa iya kyautata ta'ammuli da shari'an nan da aka saukar da harshen Larabci, don su ba Laraba ba ne. Sai sufaye kawai suka samu fage, suka yi ta cin karensu babu babbaka. Abinda sufaye suka ce shi ne daidai, to su ma sai su tabbatar da shi a matsayin shi ne daidai. Kafin a ce mai sufanci ya mamaye ya wannan yanki, sufanci ya mamaye wannan yanki, ya mamaye daular musulunci, sufanci shine yake faɗa aji. Summa min saitarat al-asha'ira ala maqalid al-umur fi Misr wa Sham. Sannan kuma sai aka samu saitara, wato ƙarfin iko na asha'ira ala maqalid al-umur. Wato asha'ira suka ce sun samu wato ikon mallakar makullan al'amurra a Misra da Sham. Masu aƙidar asha'ira su suke riƙe da makullai na al'amuran gudanar da sha'anin abubuwa na addini da aƙida A Misra da Sham. Wa huma qiblatu tullabil ilmi, sai zama wannan asha'ira din kuma su ne alƙiblar ɗaliban ilimi. Duk wanda zai nemi ilimi, to a wajen asha'ira zai je nema a wannan lokacin, domin su ne suke da yawa, sannan kuma su suke mallakar abin nan makamai, abin nan makullai na abin da ya shafi sha'anin ilimi. Haka duk wanda ya tashi, to a hannunsu zai tashi, kuma shi ma zai tashi ba ash'ariye. Ba'da suquti Baghdad ala aidi Tatar, bayan Baghdad ta faɗi, an karya daular Abbasiya a hannun Tatar wadda take Baghdad. To a lokacin sai ya kasance sufanci shi ke faɗa aji, kuma sufancin tare da aƙida ta asha'ira. Kaga da sufancin da ash'ariyancin duka ba aƙida bace ta sunna, dukkaninsu ba alwasatiyya ba ne. Sai malam ya ce laqad nazara Shaykhul Islam fi ahwali ummatihi. To Shaykhul Islam hakika ya tsaya yayi nazari dangance da halayyar al'ummarsa, li sha'anil ulama'i sadiqin, game da sha'anin malamai masu gaskiya, game da sha'anin malamai masu gaskiya. Fa wajada anna al-bala'a qad ata min tawa'if, sai ga cewa bala'in da al'umma suke fama da shi ya zo ne daga wasu wato tawa'if, wasu wato ƙungiyoyi na mutane, su ne suka zo da duk wani bala'i da ake fama da shi. Wahiyar sufiya, wanda wa'annan tawa'if ɗin, wannan ƙungiyoyin, ƙungiya ta farko ita ce sufiya, wato masu wanda suke kan aƙidar sufanci, alladhina adallu aqidatal jabar, waɗanda wato ainihin suka ainihin batar da aƙidar aljabar. Akwai aƙidar jabariya, to su sufaye kuma su suka zo suna gwada wannan, suna faɗa da wannan aƙidar ta jabariyanci a wancan lokaci. Duk da daga cikinsu akwai gulatu sufiya, suna da wannan aƙidar ta jabariya, to amma akwai kuma sufaye wanda su ba gulat ba ne, su kuma suna faɗa da wannan aƙidar, suna ɓatar da wanda suke kan wannan aƙidar, suna cewa ba daidai suke ba. Wa hawwalu dina ila zawqin mujarradi zawqin, to sai suka juya addini daga abin da ya shafi ibada zuwa ga zauki, ko kuma daga abin da ya shafi aiki da dalili, aiki da hujja da shari'a, sai suka juya shi zuwa ga zauki, mujarradi zauƙin, shine mujarradin zauki, wai wani tunani ko wani ɗanɗano da zai faɗo maka a rai wanda za ka ji zauƙinsa, ka ji ɗanɗanonsa a rai, to wannan shine abin da za ka aiwatar. Suna da zauƙi, suna da kashafi, suna da alwajdu da wane ne, wanda daga nan suke karɓar umarni da hani, akan wannan suke gina aikinsu, akan mujarradin zauƙi ko wajidi ko mukashafa, ba akan shari'a ba. Wa huwa ma yasbahu an yakuna li kulli shaykhin, wanda wannan zauƙin cewa in ka kai matakin waliyi, to Allah ne zai riƙa saukar maka da wato wahayi a zuciyarka, ba sai ka yi aiki da shari'a ba. Duk abin da kake so ka yi, sai dai ka ji ɗanɗanansa a ranka, sai ka aiwatar da shi. Kuma in ka aiwatar da shi kuma daidai ne, saboda ka kai matakin a saukar maka da wannan zauƙin a zuciyarka. To wanzu wannan zauƙin da suka karkatar da addini zuwa gare shi, suka juya addini daga shari'a zuwa zauƙi, wa huwa, wanda wannan zauƙin shine ma yasmahu an yakuna li kulli shaykhin la tariqatuhu bal dinuhu alladhi ya'muru bihi atba'ahu, shine abin da yake bawa kowane shehi dama, ba wai ya gina ɗariƙarsa ba, a'a, ya gina addininsa na karan kansa wanda zai riƙa umartar mabiyansa zuwa gare shi, ba ma ɗariƙa ba, a'a, addini. Wannan zauƙin shi yake ba wa kowane shehi damar ya ƙirƙiri addininsa wanda zai gina mabiyansa a kai. Shi yasa za ka samu waɗannan abubuwa na ɗariƙu, za ka samu duka addinai ne, wani addini ne ake ƙirƙira sabo, kowa da nashi ya ƙirƙiri wannan ma ya ƙirƙira, kuma ba mai wani inkari. Kai zauƙin ka ne, ni ma zauƙi na ne. Kai abin da ka samu ne na abin da aka yi maka mukashafa ne, ni ma abu ne da aka yi maka mukashafa. Da sai a ce to shikenan, kowa ya je ya yi nashi, kowa yana kiran mabiyansa zuwa ga nashi. Ya ce faddinu hawan muttaba, sai addinin ya zamo shine son zuciya da ake bi, lastiqamatun ala tariqatil haqqi, ba wai tsayuwa akan hanyar gaskiya ba. Wa qad intalaqat Tamwihatuhum ala sulta, sai kasance kuma wannan ruɗu nasu ya tafi ya tsallaka har hannun masu mulki, har ya kasance masu mulki sun tasirantu da wannan rudani, wannan rudu nasu na sufanci, sun karɓe shi hannu biyu, sun rungume shi. Wasultatu hina tansuru fikratan, shi kuma sha'anin masu mulki, shugabanni, a duk lokacin da suka taimaki wani tunani, ko mai kyau ko mara kyau, fa innaha tawata thimaruha sira'an, to zaka ga tasirin wannan fikira din za ta yadu dandana. In dai har masu mulki sun karɓi abu mai kyau ne ko mara kyau, to zaka ga dandanan ya yadu, dandanan ya samu karbuwa. Khasatan iza da amatha hukumatul qa'ima, ya ce musamman ma idan hukumomi, wato waɗanda suke su ne suke jagoranci a lokacin, sun karɓi abin hannu biyu, suna aiwatar da shi. Wa qad kana, to wannan shine abin da ya kasance a lokacin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa kasiru minan nufusi al-marida, abin nan, tastahawiha hadhihi ar-rahatu at-ta'budiyya, ya ce kuma da yawa daga cikin rayuka wanda suke cike da cututtuka, cutar shakka, cuta ta munafurci, cuta ta jahilci, cuta ta kaza, tastahawiha hadhihi ar-rahatu at-ta'budiyya, to wannan hutu na ibada da aka samar wa mutane, an raba su da wahalhalun ibada, wannan zukatansu suna begen wannan abu, suna son shi, suna bukatan shi. Sai aka mayar da addinin kawai shine rawa da tsalle da zikiri. Duk wasu abubuwa da za ka yi na wahalhalun ibada an hutar da kai. To kuma dama abin da rayukan zukatan masu cuta a cikin zukatansu suke so kenan. Dama kowa so yake addinin kawai ya zama kai yadda kake so, kai yadda ka ga dama. Amma in dai har za a tauye ka a ce dole sai kaza za ka yi, dole sai kaza, to galibi ɗabi'ar ɗan adam ba ta son wannan, shi ya fi son a sake shi yadda yake so. To sai zama duk masu cuta a zuciya sun rungumi wannan bid'o'in, domin tana hutar da su daga wahalhalun wato ibada, allati tara shar'a awradan wa azkaran la tuhillu wa la tuharrim, wato irin wato ibadar da take kallon shari'a a matsayin wani abu ne na wuridi kawai, za a baka aurad ne, wasu wuridai da za ka riƙa yi, a ce ga wani wuridi ma in kana yin sa zai riƙa cinye maka zunubin ka gaba ɗaya. In ma ya zama baka zunubi, in ya cinye zunubin kuma sai ya dawo ya ta cin ladanka. In ya gama cin zunubin ya zama ba da zunubi ko ɗaya, to ladanka zai dawo ya ta ci. Kenan dole sai mutum yana ɗan haɗawa da zunubi. Sai aka mayar da shari'ar shine wasu wuridai ne wa azkaran da wasu zikirai, ce akwai lazumin safe, akwai lazumin yamma, akwai wazifa bayan magariba, akwai kaza, akwai kaza. Kawai aka mayar da addini ya zama wuridai da zikirai, wanda wuridi da zikiri la tuhillu wa la tuharrim, ba sa halattawa ba sa haramtawa. A zikirance ko a wuridance ba ka samun halacci da haramci, ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne. A cikin wuridi babu wannan. An gane wannan? Ba halal ba haram, sai dai kawai a ce in kayi haram din ma wuridin zai cinye, in kayi haram din to wuridin zai cinye, zikirin zai cinye. Haka ba maganan halal ba maganan haram. Bal tubihu hasbal hawa, bal ma wa'annan wato abin da aka dora su akai na wuridai da sauransu suna halatta musu yin abin da suka ga dama da gwargwadon abin da zukatansu suke so. Dan sai aka ce iya abin da ka ga dama wuridin zai cinye, iya abin da ka ga dama in kayi abin da duk kake so, to in dai kayi wannan wuridin to zai kankare maka wannan abin da ka aikata. Yace wa laysa adallu ala zalika min istihlalihim as-sama, ya ce babu abin da yafi zama hujja mafi nuni zuwa ga wannan shine abin da suka yi na halatta sauraron waƙe-waƙe. A sufance sauraron waƙa ba laifi ba ne, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Har yanzu zaka ga sufaye na yanzu suna hawa social media suna ƙoƙarin kare waƙa da kiɗa, suna ƙoƙarin nuna cewa ba wani laifi dan ka saurari waƙa ko ka saurari kiɗa ko kaza ba laifi ba ne. Saboda daman shi sufancin an gina shi ne akan kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe. To sai suka halatta sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wa qawlihim bil hulul, da faɗar su da wata aƙida da suke cewa hululi, Allah yana sauka a jikin bayansa har su ba su zama Allah.
Shi da hululi wa qawlihim bi abatil, da faɗar su na abubuwa wanda suke na ƙarerai, wa iftira'atil ishqil ilahi, da kuma kirkiro wani abin da suke kira al ishqil ilahi, tsananin son Allah, wanda in ana ambaton Allah sai mutum yau ya faɗi ya suma saboda tsananin son Allah, wanda a cikin sahabbai ba taɓa samun wani ya suma ba saboda an ambaci sunan Allah ya faɗi ya mutu. Amma su suka kirkiro da wannan, in ana zikiri ana zikiri sai kaga wai sufi ya jazbe, sai ya jazba, sai ya faɗi, sai ya suma, sai an zuba masa ruwa, ko ya ana ambatan sunan Allah. Wa ma shabahahu, da abin da ya kama da wannan. Wa ayyu firan afra min alqawli ala Allah bighairi ilm, wace ƙarya ce mafi girma fiye da a kirkira wa Allah ƙarya? Akwai ƙaryar da tafi kirkira wa Allah ƙarya girma? Babu. Wa limajarrad istibtani dakhili nafsi ash-shaykh al-ari min kulli ilmin shar'i, khasatan ba'da an a'lana asatin at-tasawuf, idza ra'aita ar-rajula yaqulu haddathana aw akhbarana, ya ce faghsil yadaka minhu. Yake cewa da mujarradin wato ɓoyuwar abin da yake cikin zukatan, abin da yake cikin zuciyar wani shehi, abin da yake cikin zuciyarsa a ɓoye yake, baka sani ba, zindiki ne, munafiki ne, menene, baka san dai abin da yake ɓoye a zuciyarsa ba. Shehin da yake al'ari min kulli ilmin shar'i, wanda yake ya tuɓu daga kowane ilimi na shari'a, da zaka zo ka tambaye shi kowane ilimi na shari'a bai san shi ba. Khasatan, ya ce musamman ma ba'da an a'lana asatin tasawuf, bayan ya riga ya shelanta fannoni na tasawufi, shi kansa tasawufin fanni fanni ne. Zai ce da kai idza ra'aita ar-rajula yaqulu, idan kaga mutum ma ya dame ka yana cewa haddasana wa akhbarana, malaman hadisi kenan, wane ya ba mu wannan hadisin, wane ya ba mu da labarta mana wannan hadisin, ya ce faghsil yadaka minhu, to wanke hannunka daga gare shi, ka wanke hannunka daga gabansa, kar ka zauna a gabansa, wannan zai bata maka lokaci ne. Kawai ka shagaltu da zikiri, ka shagaltu da wuridi, kar ka tsaya bata maka lokaci. Wani malami yana bayani yana cewa akwai wani daga cikin su sufi ne, su a ka'idan su ba a neman ilimin hadisi ko kaza. To sai zamo shi bai gane ba, sai ke dan ɓoye tawadiya a cikin rigarsa da takardu da alƙalami, sai ya je ya samo ilimin hadisi ya ɓoye, sai ya zo kuma ya zauna a yi ta wuridi da shi. To wata rana zai tashi sai aljihun ne ya yage ko mine ne, sai ga tawadiya ta faɗo da takardun hadisi da alƙalami. Sai wani ya kalle shi ya ce ustur auratak, ya ce to suturce al'auranka, ya kayi walle, suturce al'auranka. Ma'ana su al'aura ne, wannan abin kunya ne a ga kana neman ilimin hadisi a matsayinka na sufi, ko a ga kana neman ilimin ƙur'ani ko hadisi, wani abin kunya ne su a wajensu. Wa qalu, kuma cewa suke ilmuna ilmul haqiqa wa ilmuhum ilmu shari'a, ce iliminmu ilimi ne na haƙiƙa, su kuma iliminsu ilimi ne na shari'a. Ash-shari'atu lil khawas lil awam wal haqiqatu lil khawas. Daka shari'a ta gama garin mutane ce, haƙiƙa ita ce ta 'yan ajin tubarkalla, keɓantattun mutane, su suke aiki da haƙiƙa. Haƙiƙa kuma shine ba ruwanka da shari'a, Allah ne zai sa maka abin a ranka kawai ka ji ya dace sai ka aikata. Wa ilmuna ilmul hazqa, ce iliminmu ilimi ne na hazaƙa, kai ne zaka zage ka yi ta zikiri, ka yi ta wuridi, ka wahalar da kanka, ka yunwatar da kanka, ka ƙi cin mai daɗi, ka ƙi shan mai daɗi, ka ƙi sa mai daɗi, har ka samu wannan ilimin. To wannan shine iliminmu. Wa ilmukum ilmul waraqa, ko kuma iliminku ilimi ne na takarda. Kaga wai wannan abin nan suke yi, aibatawa suke yi ga masu neman ilimin Qur'ani da hadisi. Ko ilimin ku ilimin takarda ne, mu kuma ilimin mu ilimi ne na hazaka. Mala ya ce fa ma hazil azarul wahiya, wannan wani uzurruka ne masu rauni haka. Ma hazil iftira'at, wannan wani irin kirkire kirkiren ƙarya ne. Fa hala shaykhu ma yara, to wannan shine abin da yayi nauyi ya tsoratar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wa'annan abubuwan da yake gani. Wa'annan abubuwan da Sheikhul Islam yake gani suna faruwa, to shine abin da ya firgita shi, shine abin da ya nauyi a kansa ya tsorata shi. Famal fariqu baina man yumsiku al'uda fayughanni ya habibi ta'ala, to me bambanci tsakanin mawaki da wanda zai ɗauki gangami ko abin kiɗa yana kiɗa yana waƙa yana ya habibi ta'ala, me bambancin sa kuma da wani can da ba wanda zai ɗauka yana kiran masoyiyarsa?
La fariqa, ba bambanci. Wa kilahuma yansibu fil qalbi nifaq, kowannen su daga ciki yana wato danganta kansa ne zuwa ga abin da yake dangantawa, amma a cikin zuciyarsa akwai munafirci. Wa amma ta'ifatu saniya, to wannan ita ce ta'ifa ta farko da Sheikhul Islam ya samu, su suke cin karansu babu babbaka, su ne sufaye. Ta'ifa ta biyu, fahum al-murji'a, su ne murji'a, ashabu sumum annaqiat, ma'abuta dafuffuka, dafi dafi na mai ya jam'in dafi da Hausa? Na ce dafe dafe, za a ga kamar dafa tuwo ne. Dafi jam'in dafi, ma'abuta na ce dafuffuka, kun dai gane ku, shine as-sumum, wato ma'abuta wasu ko wani dangi ko taro na dafi. Ya inganta in faɗi haka da Hausa? Ha? Dahihika. To shikenan. Annaqiati, wanda suke masu kisa, allati taqtulul qalba mutasallalan ko mutasallilan, wanda suke kashe zuciya a hankali a hankali ta hanyar zare imani daga cikin zuciyar. Hina qalu, a yayin da suka ce bi annal imana mujarradu tasdiq, cewa imani shine mujarradin gaskatawa, kana gaskatawa shikenan shine imani. Imani shine at-tasdiq, ka gaskata Allah, ka gaskata manzansa, ka yadda Allah Allah ne, ka yadda manzan Allah manzan Allah ne, ka yadda Qur'ani Qur'ani ne, to shikenan ka gama imani. Da haka duk wani abin da zaka aikata kuma na sabo da sauransu ba zai cutar da kai ba. La yadurru ma al-imani ma'siya, suna cewa sabo baya cutarwa tare da imani. Wajaba'u bainal irja wal jabariyya, sai suka hada tsakanin aqida ta irja'i da kuma aqida ta jabriyanci. Irja'i su ne waɗanda suke cewa imani sabo baya cutarwa tare da imani. Jabariya kuma su ne masu cewa duk abin da mutum ya aikata tilasta shi haka yi, da haka ba yadda yanda ya iya da kansa ne. Duk abin da mutum ya aikata abu ne da aka kaddara masa wanda kuma tilasta ya aikata, da haka shi ba suna ganin ai baya da laifi, to da tilasta shi aka yi aikata. To kaga sai suka hada tsakanin irja'i da kuma jabriyanci. Thumma kanat at-ta'ifatu thalitha, sannan kuma sai aka samu ta'ifa ta uku, wa hiya ta'ifatul qadariyya, wanda su ne ta'ifa ta qadariyya, alladhina yanfauna al-qadar, wanda suke kore kaddara, wa yu'attiluna ilma Allah, wanda suke kore ilimin Allah, suke cewa Allah bai san abu zai faru ba sai ya faru, shi ma Allah bai san za ka yi kaza ba sai ka yi. Bi qawlihim la qadar, da faɗar su ba kadara, ba cewa wai Allah ya riga ya gama tsara komai, ki ba wannan magana. Wal amru unuf, ki al'amari kawai yana faruwa ne haka kawai kitibis, yani mustanif, komai yana faruwa ne sabonsa ba tare da an san da zai faru ba. Mala ya ce wa subhanal aliyil qadir, sarki ya tabbatar ma maɗauki kaki alqadir, mai wanda yake mai cikakken iko. Faqad sabaqa ilmuhu bima qaddara, hakika ilminsa ya riga ya gabata da abin da ya kaddara. Da kai nake, in mutum yana karatu ba a kama shi shayi mai zahi. Ya ce wa hunaka ta'ifatun, abin nan ta'ifatul asha'ira. To bayan wannan ta'ifa kuma akwai ta'ifa ta asha'ira, su kuma alladhina khada al-imamu ma'ahum harban durusan fil mas'alati sifat, wanda Sheikhul Islam ya kutsa wani yaƙi da su, yaƙi mai tsanani, yaƙi mai jefa mutum cikin hallaka, fi mas'alati sifat, a mas'ala ta sifat, mas'ala ta siffofin Ubangiji. Laqad ijtama'a ash-sharru kulluhu fi sunduqin wahidin ughliqa bi quflin. Yace sai ya kasance a wannan lokacin da Sheikhul Islam ya tashi ya samu kansa, duk sharri ya haɗu gaba ɗayansa, ya tattaru a cikin wani akwati, akwati guda ɗaya, ughliqa bi quflin, wanda an kulle akwatin da wani makulli. Wa huwa, wanda wannan makullin shine al-inhirafu anil aqidati sahiha, karkacewa daga aqida wadda take ingantacciya, wal ittiba'u fi tashri' wal ibtida'u fi tashri', da kuma kirkira a cikin shari'a. Wanda shine makullin, karkacewa daga ingantacciyar aqida da kuma kirkirar bid'o'i a cikin shari'ar Allah. Yace wa hunan bara shaykh salafi al-muwahhid mudafi'an an shari'ati al-gharra. To daga nan ne fa Shekul Islam ya zage, in bara ay tafarraga, ya zage dantse. Ash-Shehu as-Salafi, wannan yana danganta shi zuwa ga mai aqidan salaf, al-muwahhid, wanda yake mai kadaita Allah, mai tauhidi, ya zage dantse, mudafi'an an shari'atul gharra, yana mai bayar da kariya daga shari'an nan wadda take shahararriya, allati nazala biha al-wahyu al-amin, wanda wahayin nan amintacce ya sauka da ita, ala qalbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan zuciyar ma'aikin Allah. Faqad kana shehu an ko faqad kana shehu ala qana'atin bi anna al-aqidata hiya dar'ul umma, hiya dar'ul ummati allati yaqiha darbat al-hawa. Hakika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya riga ya samu gamsuwa, ya gamsu bi anna al-aqidata, cewa tabbatar da aqida, hiya dar'ul umma, shine kariyar al'umma, shine garkuwar al'umma. A tabbatar da aqida shine abin da zai bawa al'umma garkuwa, alladhi yaqiha darbat al-hawa, wanda wannan garkuwan zai bata kariya daga farmakin son zuciya. Wa hiya al-wahidatul qadira ala ra'b as-sad'i, wadda wannan tabbatar da aqida, hiya al-wahida al-qadira, ita ce abak guda ɗaya makaɗaiciya wadda take da iko ala ra'ab sada, ya sa ra'ab amma ra'ab ne, ala ra'ab alhamza da fataha, ala ra'ab sad'i, ya ce ra'ab sada'a shine wato ya sulhunta tsakanin masu husuma guda biyu. Kenan ita kaɗai ce za ta sulhunta husumar da ake ciki, duk jaye da ake ciki, wani ya ce shi dan shi'a ne, wani ya ce shi sufi ne, wani ya ce shi ba ash'ariye ne, wani ya ce shi murji'i ne, wani ya ce shi jabari ne, wani ya ce shi kaza ne. Menene zai kawo sulhu tsakanin wannan sabanin, a samu sulhu, a samu maslaha, wannan sabanin ya kau? Shi da tabbatar da aƙida. In dai ba aƙida ta tabbata ba, wannan sabanin ba zai gushe ba. Wa i'adatil maridil imani fil qalbi, tabbatar da aƙida shi da abin da zai dawo da nishadi na imani a cikin zukata, li yafura wa yasura, domin ya ɗaukaka ya kuma harzaka ya yaɗu. Faja'a kitabuhu hadha, to sai wannan littafin nashi ya zo, al-istiqama, mai wannan sunan, kawahidin min silsilatul hurub al-aqida al-aqdiyya wa shar'iyya, kamar ɗaya ce daga cikin jerin gwanan yaƙoƙa na aƙida da kuma shari'a, kamar ɗaya ne daga cikin jerin gwanan yaƙe-yaƙe wanda wato hari da ya kai yaƙi na tabbatar da aƙida, yaƙi na tabbatar da shari'a, allati khadaha al-imam salafi, wanda shugaban 'yan salafiyya ya kutsawa, allazi la yazalu yaqudu sahwa, wanda bai gushe ba shi yake jagorantar wannan tafiya, wa huwa fi batin sara, alhali kuma shi yana ƙasan ƙasa, yana ƙarƙashin ƙasa abin ne, amma kuma shi yake jagorantar aƙidar. Yana ƙarƙashin ƙasa abin ne, amma shi yake jagorantar ta har yanzu. Wa qad kana rahimahullahu ta'ala ajaban fi rududihi. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya kasance abin mamaki ne, abin burgewa a cikin raddodinsa, allati la takhlu abadan min ad-dalil, wanda ba wani raddi da zai yi ya wofinta daga dalili. Duk raddi da zai yi sai ya kawo dalilai. Iz dalilu anisun ila alqalbi, domin dalili shine abin da yake gamsar da zuciya ya warkar da ita. Wa ashaddu fi isbatil hujja, dalili shine yafi tsananin tabbatar da hujja. Wa qad kana rahimahullahu ta'ala hadiru zihn, Ibn Taymiyyah ya kasance mai halartaccen tunani, koyaushe tunaninsa baya tafiya nesa, yana tare da shi. Sari'u istijlabid dalil, mai gaggawar kawo dalili ne, ana taba shi zai kawo dalili. Wa arda'u ma fi hudu'ihi huna, mafi ƙayatarwar abin da yake cikin natsuwarsa a nan, istishhaduhu bi kalami ahli bid'ati min dakhili nususihim, wato istishhadi da yake yi ya kawo hujja da maganganun 'yan bid'a daga cikin nasoshinsu. Kai dan bid'ar ya yi ka sanin littafinka, da haka sai ya ɗauko maka hujja daga littafin kai, kafa maka hujja da wannan, wanda shi ya fi komai ƙayatarwa, wanda yake nuna natsuwarsa a cikin al'amuransa. Shi ba da fagamniya yake al'amuransa ba, da ya da faɗa da zagi da cizo, a'a, hujja ce. Hujjar ma daga littafin ga zai ɗauko ya kafa maka hujja, wanda shi fi komai gamsarwa. Fa inna min al-muta'arifi alaihi, wannan ya tabbata yana daga cikin abin da kowa ya yadda da shi, annal kalam al-mudawwana wal musajjala tuqta'u bihi ar-riqab, Duk magana da take a rubuce take, an riga an sajjala ta tuntuni, to ana yanke wuyan abokin gaba da wannan magana. Kana ɗauko magana daga littafinsa, to zaka ga ka abin nan, ka rufe bakinsa. Wa kam hazza Shaykhul Islam huna min riqabin tatawalat fi ghaflati ahli al-haqqi fa ardaha sari'atan bima atahu Allah min al-ilmi. Yace wato so da dama Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya girgiza wasu wuyaya da suka riga suka yi tsawo, wani wuya da ya tsawo yana ganin shi wani abu ne. Shekul Islam ya girgiza wannan wuyan fi ghaflati ahli alhaqi, wanda wannan wuyan yayi tsawo ne saboda gafalar ma'abuta gaskiya, wanda suke riƙe da gaskiyar sun rabkana, sun gafala. Daman da zarar masu gaskiya sun gafala, to ɗan bid'a su ne kuma za su daga kai. To an samu Shekul Islam ya farɗo wuyaye da yawa da suka ɗagu saboda gafalan masu gaskiya. Wasu sun tsorata, wasu an musu barazana, wasu kaza, wasu kaza. Da haka yan bid'a suna ta daga wuya suna cewa mu ne, mu ne. Ya girgiza wannan wuya ya nasu, fa ardaha sari'atan, ya kayar da su a some, bima atahu Allahu min al-ilmi, da abin da Allah ya bashi na ilimi, ba da takobi ba, da abin da Allah ya bashi na ilimi. Wa ma kana muraduhu illa amran wahidan, ba abin da yake manufar Sheikhul Islam sai wani al'amari guda ɗaya, an ta'uda al-ummatu ila al-aqidati sahiha, al'umma ta koma zuwa ga lafiyar aqida, wa shari'ati salima al-gharra, da shari'an nan lafiyayya shahararriya, allati akmalaha Allah ta'ala, wadda Allah ta'ala ya kammala ta, wa tamma ni'mataha alaina, wadda ya kammala ni'imar wannan shari'ar akan mu. Fama kana yawmun lana dinan fa huwa dinun, duk abin da ya kasance shine addini a wannan ranar, to shine addini a gare mu a yau. Abin da duk ya zamo a wannan lokacin, kamar da Imam Malik ya cewa malam yakun yawm idhin dinan fala yakuna al-yawma dina, duk abin da bai zamo addini ba a wancan lokaci, yau ba zai zamo addini ba. Wa ma siwaha falaysa bidin, duk abin da ba addini ba a wancan lokaci, to a yanzu ma ba addini ba ne. Wa hadha huwa ma'ana al-istiqama, to wannan shine ma'anan istiqama alladhi aradahu ad-din, wanda addini yake nufi. Wa naqalahu ilaina Shaykh salafi, wanda Shaykh salafi Ibn Taymiyyah kenan ya dakalto shi zuwa gare mu. Walam nalhaz fil kitabi ilmahu fa hasb, ba wai ilimin sa kadai maka hararo a cikin littafin ba, ba ilimin sa kadai za mu hararo a cikin wannan littafin ba in mun karanta shi, ba ilimin kadai za mu samu ba, bal adabahu aljam, hadda ladabinsa wanda yake mai girma mai yawa, allati ta'amala bihi ma'a mukhalifihi, wanda ya amfani da shi tare da wanda suka saba masa. Ladabi tare da wanda ya saba maka, wannan ita ma wata hanya ce, ba kowa Allah yake ba wannan ba. Mutum yana saba maka shikenan sai ka zare damtse ka ce ayi dambe, shi ba haka yake ba. Yana da ladabi wajen ta'ammuli da wanda suka saba masa. Walau lam yakul lahu fadlun ila dhalik, inda ma a ce Sheikhul Islam bai da wani falala in ba wannan ba, fa wallahi laqad kafahu, to wannan kadai ya wadatar da shi. Lakinnahu faqa an-nasa ilman wa adaban wa rahimahullah, sai dai duk da haka ya fifici mutane da ilimi da kuma ladabi, Allah ya ji kansa da rahama. Wa hakaza falyakun salafi, to haka ake so ba salafi ya kasance. Duk ba salafi haka ake so ya kasance. Ba ka zama ba salafi ba da ana taba ka sai ka zage dan sai ka ce dambe zaka yi. Hujja ake buƙata da ladabi tare da abokin jayayya, ladabi tare da abokin jayayya, ba zagi ba, ba kafirtawa da zagin mutum da bid'antar da shi da kaza da kaza ba. Sai ya ce wala'alli hina kulliftu bil amali fi hadha alkitab, ya ce mai yiwa ni a lokacin da na kallafu da yin aiki a cikin wannan littafi zan masa ta haƙiƙi, lam ajid fi nafsi illa tarhaban khasan, ban samu wani abu a raina ba face mara balale wanda yake keɓantacce, an aqtarina ismi bismi shekhi, shi da in haɗa sunana da shi sunan Shekhu Islam Ibn Taymiyya, la khairun azimun, to tabbas wannan alkhairi ne mai girma. Ce inda ma ban samu komai ba sai wannan haɗa sunana da na Ibn Taymiyya a wuri ɗaya, ya ce wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wa min huna kana amali, to daga nan ne aiki na ya kasance fil kitabi, a cikin littafin, kal'ati kamar haka. Na farko, dabtu ba'd kalimatin nas, wasu kalmomi da suka zo a nassin zai yi musu wasali masu wuyar karantawa. Na biyu, takhrijul ahadis wal hukmu alaiha, zai yi takhrijin hadisan da suka zo a ciki yin hukunci a kansu, ma al-ihtimami bi takhrijat al-allama al-Albani, tare da himmantuwa da takhrijin al-allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, ni'matillahi ala dinihi fi asrina, ni'imar Allah da yayi wa addinin sa a wannan zamani namu, yana yaban Albani. Abu na uku, idafatu ta'aliqati mashayikh salaf qadiman wa hadisan, zan raba wasu ta'aliƙoƙi na wasu malamai na salaf Qadiman wa hadisan, na da da na yanzu. Na huɗu, at-tarjamatu li ba'd al-alam, zan yi tarjamar wasu sunaye da suka zo, yayi tarjamar su, yayi bayanin wane wane shine wane shine wane. Na biyar, waɗu ba'd al-anawin, zan dora wato matashiya a wasu gurere allati lam yakun shaykh al wada'a laha unwana, wanda shi Shaykhul Islam bai sanya ma wannan gurerayin matashiya ba. Yace to ni zan sanya, na sanya matashiya. Mustafidan min at-tabaqat, haka ya rubuta anaku, min at-tabaqat, taba'at za ku rubuta. Mustafidan min at-taba'at as-sabiqa alayya, ina mai fa'idanto wannan daga taba'o'i wanda suka gabace ni, ɗaba'a ɗaba'a da suka gabace ni. Wa as'alullah al-aliyya al-qadira afwan wa maghfiratan wa qabulan, ina roƙon Allah wanda yake maɗaukaki mai iko, ina roƙonsa yafiya da gafara da karɓar wannan aiki nawa, wa naf'an bima qad kutiba, ya kuma amfana da al'umma da abin da aka rubuta. Yace wa katabahu, wanda ya rubuta shi, raji afwi rabbih, wanda yake fatan yafiyar ubangijinsa, Abu Anas a menene, addamnahuri ko addamnahuri, Hamid bin Ahmad at-Tahir alul menene, alul Basiyuni, ina ga al-Basiyuni ne, oho, alul Basiyuni, wannan da sunansa ne wanda ya yi ta'aliƙin, wanda ya yi tahqiqin littafin. Wannan muqaddimarsa ce. In mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu tashi tarjamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sannan mu shiga cikin littafin insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.